To a cikin abin da yake so ya ba da hujja, sai ya ɗauko yake cewa wannan Ashafa ce. Kowa a Kano ya san Ashafa, mutanen Kano sun san Ashafa, sun san Ashafa. To yana so wai ya ba da hujja ne a cikin Kitabu Shafa. To babu shakka abin da ya faɗa haka ne, mutanen Kano sun san Ashafa, don a cikin karanta Ashafa suka taso. Abin da ka faɗa haka yake, kafin baƙin haure su zo su shigo jihar Kano su lalata ɗabi'un jihar Kano. Da haka Ashafa ka bar wa masu karatun Ashafa su karanta Ashafa, su yi bayanin Ashafa. Ita karatun Ashafa, ka karanta, ka duba ƙamus ko Munjid, ka ce za ka fassara Ashafa da waɗannan, to ba ta yiwuwa. Ita Ashafa sai wanda ya karanta Ashafa. Malamanmu su suke da ijaza ta Ashafa tun daga kansu hakkan Alƙadi Iyad suna da ijaza ta karatun Ashafa. To lokacin da yake ɗaga Ashafa yake so ya ba da hujja ko dalili na cewa ai mai Ashafa ma ya ce ai annabawa ana jarabta su da kwarkwata. To rashin sanin shine bai sani ba, dan ba ahalin Ashafar ba ne, ba ahalin Ashafar ba ne, ba ahalin masoya manzon Allah ba ne. Saboda su a tsarinsu tun daga kan ɗan Abdulwahab har kawo yanzu babu wani malami guda ɗaya da ya musu littafi guda ɗaya na san annabi. Idan kuma akwai, su kawo mana mu gani. Tun daga kan ɗan Abdulwahab kawo i wannan lokaci, idan akwai mutum ɗaya da ya yi littafi akan soyayyar annabi ba wahabiye nasu, to su kawo mana wannan littafin, muna jiransa. Da haka sai yake magana akan cewa manzala salama ya ce inna ma'ashara al'anbiya'i yudha'afu lana bala'u in kana nabiyyu liyubtala bil qamli hatta yaqtuluhu. Wannan magana ya kawo, sai ita yake so ya kafa hujja da ita. To rashin sanin da kuma faskaren da yake yi, abin shine shugaban masu faskare a ilimi, sai shi da ya ja sai faskara kawai abin da kwakwalwarsa ta bashi, ba fahimta ba ta magabata, kawai zai faskara shi ne. To maganar kwarkwata guda biyu ta zo a cikin Ashafa. Da ka haɗa gaba ɗaya ruwayoyin, to sai ka fuskanci maganar. To amma da aka ɗauko aka nuna maka aka ce ga ma mai Ashafa ya ce, sai ka ɗauko kake bayyanawa. Abin da manzala salama ya ce a maganar shine, manzala salama ya ce laqad kana la'anbiya'u qabali yubtala ahaduhum bil faqr wal qamli wa kana ahabbu ilaihim min al anbi min al ada'i ilaikum. Manzala ya ce haƙiƙa ya kasance, lamarin ya kasance ga annabawan da suka gabace ni. Manzon Allah ya ce annabawan da suka gabace ni, ba ni ba, waɗanda suka gabace ni, an jarrabce su ko ana jarrabtar su. Don manzala cewa yubtala ahaduhum, ana jarraba ɗaya daga cikinsu, bil faqr wal qamli, da talauci da kuma kwarkwata. Annabawan da suka gabace shi, manzon Allah, ka ji maganar annabawan da suka gabace shi, ba shi ba. Sai magana ta biyu wadda ka kawo, to maganar wannan ita za ta fassara maka wancan. Manzon Allah ya ce anna ma'ashara la'anbiya'i yudha'afu lana bala'u. Sai ya ce in kana nabiyu, kai annabi ma ya kasance yubtala, ana jarabtarsa. Wani annabin? Kabili. Waccan ruwayar ita take bayyana maka kabali. In kana nabiyu Liyubtala bil qamli, ai qabli, annabawan da suka gabace ni, hatta ya qatuluhu, har wannan kwarkwatar ta kashe shi. To wannan ita ce maganar, ba annabi ake magana sallallahu alaihi wasallama ba. Abinda har yanzu ko kasa ganewa kuma kuke ɗora mizanin daidai, kuskure ne har yanzu. Shi yasa muke gaya muku musamman zan Allah, wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yake faɗa, yake cewa mun fifita shashin ku akan shashi. Manzan Allah shi kaɗai babu ne, shashi ne. Manzan Allah shi kaɗai shashi guda ne. Da haka duk abin da Allah ta'ala ya ba wani annabi na darajar ɗaukaka, to Allah ta'ala ya ba wa manzan Allah, bal ya ma ba shi wanda ya fi shi, ko menene shi, ya ba manzan Allah wanda ya fi shi. Manzan Allah ya karɓa, ko manzan Allah ya ƙanƙan da kai a wajen Allah, ya ce a ya Allah a bar wannan, kamar yadda Allah ta'ala ya yi manzan Allah tayin mulki, tayin mulki Allah yau manzan Allah. Manzan Allah ya ce a Allah a bar wannan, ina so in zama abdu wa rasulu, in zama bawa kuma manzo. Haka duk abin da Allah ya ba wani annabi, to ya ba manzan Allah. Kuma abubuwa da yawa da Allah ya ba wa manzan Allah, hususiya ce ta manzan Allah, bai ba wa annabawa ba. Ɗaya daga ciki shine kwarkwata ba ta samun annabi, babu ita annabi. Manzan Allah ba ita a kwarkwata ba ta zuwa jikin annabi. Annabawa dai, kamar da Allah ya ga mana kabali, wanda suka gabace ni sun samu, amma manzala ce ba ni ba. Manzala ce bai ce ni ina da kwarkwata ba, cewa kana anbiya'u qabli yubtala, a cikin dai a shafar ya kawo wannan, kuma duk ruwayar ingantattu ne. Malamai suka ce waɗannan ruwayoyi duk sun zo a cikin sharaɗi na Imamu Muslim, sai dai kawai bai fitar da hadisin ba ne. To wannan abin da muke so ka gane kenan, manzon Allah ba shi da kwarkwata. Kuma magana ta bi, ka sani, ka ƙara fahimta, manzala cewa ye al'anbiya'u. Da haka kamar da muka sani, annabawa daban, manzanni daban. Dukkanin manzo annabi ne, amma ba dukkanin annabi ne manzo ba. Akwai abin da zai iya samun annabawa an ba zai samu manzo ba. Abin zai iya kamar kwarkwata za ta iya samun annabi, yawwa, talauci mazananci ya iya samun annabi, ba lalle ne ya samu manzanni ba, don su manzanni hasatan su ma fi suke fa cikin annabawan. To manzala cewa ya kana anbiya'u, annabawa da malamai suka ce da yawa annabi zai iya rayuwa tare da wani annabin a lokaci guda su rayu. Wannan annabin ba lalle ne ya san wancan annabi ba ne, saboda shi annabin ana Allah ta'ala ya ba shi saƙo ne a karan kansa, ya zo ya bauta wa Allah, ya inganta rayuwarsa, ya koma zuwa ga Allah. Wani annabin daga shi sai iyalan gidansa. Shi ko manzo sai ya buɗa cewa ake manzanni ka yi kira, su ba ba su izinin kira ba, su annabawa. Haka manzala sallama cewa ya annabawa da kwarkwata za ta iya samun annabawa, ba lalle ta sami manzo ba. Wannan shine abin da muke so ka gane a cikin ashafar da kake nuna zai cewa ga ashafa, to baka san ashafa ba ne. Ka bawa masu ashafa su karanta ashafarsu, su suka santa, su suka naƙalto ta.
Sanadan bi sanadin. Allah ta'ala ya samu dace. Abu da makaranta daidai, Allah ta'ala ka amfanar da mu. Abu da muka kuskura, Allah ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa lana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.